إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Lasfikoki na ciki ba su yi?
Suna yi.
Suna yi?
Na ƙari na wajen suka yi ƙari.
Okay. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Zulqa'ada, 3 ga watan Zulhijja, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 6, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na karatun wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Shehul Islam Ahmad bin Abdulsalam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 34 a cikin jerin karatuttukanmu na wannan littafi. Muna nan kan babi da malam yake magana akan kalamul Kushairi fi risalatihi an itiqadi mashayikh sufiya, inda yake yin magana akan magana da Kushairi yayi a cikin risalansa wadda ake kira ar-risalatul Kushairiyya, game da aqidar shehunan sufanci, inda malam yake bayar da amsa akan maganganun da ya faɗa, wanda gabar da muke karatu a cikinta shine inda yake warware maganar da shi Kushairi ya nakalto a cikin risalan tashi, magana Hallaju, inda ya faɗi wasu maganganu wanda cikinsu akwai maganganu masu kyau, akwai marasa kyau, akwai kuma maganganun da suke wato abin nan ba su da wani amfani. Domin koro maganganun har muka zo kan gabar da za mu tashi a yau, wanda ya ce wa amma ƙauluhu, amma faɗarsa da ya ce in ƙulta mata, idan ka ce yaushe, faƙad sabaqa alwaqta zatuhu, to ai zatinsa ya gabaci lokaci. Idan ka ce yaushe, to zatin Allah subhanahu wata'ala ya gabaci lokaci, yana gaban lokaci. Kenan ba za ka tambayi Allah da yaushe ba, za ka yi tambaya game da Allah da yaushe ba. Ibn Taymiyyah ya ce fa haza sahihun, wannan magana tashi magana ce ingantacciya, abin da ya faɗa gaskiya ne. Ya ce wa in kana, ya ce fa inna Allah la yuqalu mata kana, ya ce domin shi Allah ba a tambaya, ba a cewa yaushe ya kasance, ba a yin wannan tambayar. Iz huwa al-qadim alladhi lam yazal wa la yazalu, domin Allah shine da daddan nan wanda bai gushe ba kuma ba zai gushe ba. Shine al-qadim wanda yake da daddan nan, alladhi lam yazal, bai gushe ba, wala yazalu, kuma ba zai gushe ba. Haka ba a tambaya game da Allah a ce yaushe yaushe Allah ya kasance. Yace wa amma qawluhu, amma fadarsa da ya ce in qulta huwa, idan ka ce shi, falha'u wal wawu khalquhu, to wannan ha babba da waw ɗin nan da suka zo a cikin lafazin huwa, wannan ha babba din da wannan waw din, khalquhu, to ai halittarsa ne. Ibn Taymiyyah ya ce fa huwa kalamun fasidun, wannan magana ce lalatacciya. Fa innahu in arada annahu la yuqalu huwa, idan yana nufin ba a cewa Allah huwa, fa haza khilafu ijma'il muslimina wa sa'iril umam, to wannan ya saba wa ijma'in musulmi da kuma sauran al'ummomi.
Wa huwa fasidun bi darurati al-aqli wash-shar'i, magana ce lalatacciya da larura ta hankali da kuma shari'a, a ce ba a cewa Allah huwa kuskure ne. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce huwa al-awwalu wal akhiru, shine na farko shine na ƙarshe. Suratul Hadid aya ta 3. Wa qala, kuma ya ce huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Allah shine wannan wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanakai shida, sannan ya daidaita akan al'arshi. A Suratul Hadid aya ta 4. Kaga shi ma nan Allah ya ce huwa. Wa qala, kuma ya ce wa huwa al-ghafurul wadud, kuma Allah shine mai yawan gafara kuma al-wadud, mai kuma wato nuna soyayya ga wanda ya cancanta Allah subhanahu wataala ya so shi. Suratul Buruj, Allah subhanahu wataala ya ce wa huwa. Sannan a wata aya ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kuma shi Allah yana tare da ku a duk inda kuka kasance. Suratul Hadidi aya ta 4. Da aka ya ce wa fil Qur'ani min zikri huwa, a cikin Alqur'ani akwai ambatan huwa aksaru min an yuhsara huwa, wato huna. A cikin Alqur'ani akwai ambatan huwa wanda yayi yawan da ba za a iya kididdige shi a nan ba. Fa nafiyu qawli huwa, kore fadar huwa game da Ubangiji, min a'zamil batili, yana daga cikin mafi girman bata a ce ba za a ce wa Allah huwa ba. Wa in arada an yuqala ma huwa, idan kuma abin da yake nufi shine ba za a ce ma huwa, menene shi, ma'ana menene Allah, ba za a faɗi haka ba, li adamin ilmi bi haqiqatihi, saboda rashin ilimi da ake da shi game da haƙiƙanin wane ne shi. To tunda ba a san haƙiƙaninsa ba, to ba za a ce ba me Allah. Idan wannan yake nufi, to fala yuslihu an yadulla ala dhalika bi qawlihi fal ha'u wal wawu khalquhu. To baya inganta ya kafa hujja akan wannan da faɗarsa cewa fal ha'u wal wawu khalquhu, da ha babba da waw ɗin nan ai halittarsa ne. Wannan ba shi zai zama hujja ba idan wancan yake nufi. Idan yana nufin ba za a ce wa Allah ma huwa, menene shi, saboda rashin sanin hakikaninsa, to ai ba zai inganta ba kuma a kafa hujja game da wannan da faɗinsa da ha babba da waw ɗin nan da ya zo a cikin lafazin huwa khalquhu, halittarsa ne. To tunda ko ha babba da waw halittarsa ne, to bai dace ba a ce ma huwa a yi amfani da su. Ya ce fa inna haza law kana hujjatun, ya ce saboda wannan da a ce zai zanto hujja, la sahha an yuhtajja bihi fi mata wa aina, to da zai inganta a kafa hujja da wannan fi mata wa aina, a tattare da kalmar mata da kuma aina. Shi ma a ce to ai ba za a tambayi Allah a ce aina Allah, ko a tambayi Allah a ce mata, duk sai a kafa hujja da wannan, tunda ai shi ma mata din khalquhu ne. Su ma haruffan da suka zo a ciki almim wat ta'u wal alifu, shi ma menene? Khalquhu. Shi ma a cikin lafazin aina, wannan alhamza din da ya'un da nunun, shi ma ai khalquhu ne. Kenan ba za a yi tambaya da game da Allah a ce aina Allah, kamar da manzo Allah ya tambayi jariya ya ce mata aina Allah. Kuma ba za a yi tambaya game da mata din da malai ya kore a ba a cewa Allah mata kana, yaushe ya kasance. To ba za a yi tambaya game da wannan ba, sai a yi hujja da shi a wannan ɓangaren. Mun gane? Don haka wannan ba zai zama hujja ba wajen kore a yi tambaya game da Allah cewa ma huwa. Ko da yin tambayar bai dace ba, to ba wannan ba ne zai zama hujja. Ba wannan ba ne, ba kasancewar wawun ha'un da wawun halitta ba ne zai zama hujja. In shine zai zama hujja, to sai a hana tambaya da aina, a hana tambaya da mata da sauransu. Kaga ba zai zama hujja ba. Wa bi taqdiri kauni al-huruf makhluqa, sannan ta hanyar kaddara kasancewar haruffa halitta ne kamar yadda ya faɗa, to la yasluhu an yuhtajja bi dhalik, baya inganta a kafa hujja da wannan, a ce haruffa ai halitta ne. To kuma baya inganta a kafa hujja da kasancewar haruffa halitta ne ala nafi al-ikhbari biha anillah, akan kore baya da labari da haruffa don kasancewar su halitta, a kore baya da labari da su game da Allah subhanahu wataala.
Ce tunda haruffa halitta ne, to ba za a yi amfani da harafi domin tambaya game da Allah ba, ba za a yi wannan ba. Aw istifhami biha an ba'di shu'unihi wa sifatihi, ko kuma a yi tambaya da haruffa game da wani sashi na sha'anunnukan Allah ko kuma wani sashi na siffofinsa. A ce to ai ba za a yi tambaya da haruffa ba game da wasu sha'anunnuka na Ubangiji, ko kuma a yi tambaya da haruffa game da wasu siffofi na Ubangiji. In aka tambaye ka mai yasa, sai ka ce saboda halitta ne. Wannan ba zai zama hujja ba. Kasancewar su halitta ba zai hana a yi tambaya da su ba. Shi yasa ake tambaya, aka yi tambaya da harufa game da Ubangiji, ayin Allah, a ya abato ina Allah yake? Manzo Allah abin nan ya tambayi aljariya, ta ce fi sama. Kasancewar su halitta bai hana a yi tambaya da su ba. Wa idkhalu lafzi huwa, ya ce to shigar da lafazin huwa da yayi baina mata wa aina, tsakanin mata da aina. A gabar da muka wuce ya kawo ce mata, ya ce in qulta mata. A gabar da za ta zo nan gaba zai zo ya ce in qulta aina. To sai ya shigar da wannan lafazi na huwa tsakankaninsu, mata ta gabace shi, aina za ta biyo bayansa nan gaba kaɗan insha Allah. Sai ya kawo huwa a tsakankaninsu. Wannan shigar da huwa da ya tsakanin mata da aina ya dullu ala annahu arada istifham. To wannan yana nuni zuwa ga cewa abin da yake nufi tambaya kenan. Nan ihtimali guda biyu Ibn Taymiyya ya kawo, cewar da shi malam yayi in qulta huwa, ko cewar da Hallaju yayi in qulta huwa. Yace wannan falha'u wal wawu khalquhu, ce kalamun ne fasid. Sai ce to fuskoki guda biyu za a fahimta game da wannan. Fuskan farko, a ce ba za a ce ma Allah huwa ba, kun gane? Sai kawo ayoyin Qur'ani da suka tabbatar da halaccin a cewa Allah huwa. Shi da kansa Allah ya kira kansa da huwa. Kenan akwai wannan ihtimali. To in shi yake nufi, ayoyin Qur'ani sun karyata wannan. In kuma ihtimali na biyu yake nufi, ma huwa, tambaya kenan. To shine malai ya raddi akan wannan, ya ce to idan ka kalli sa wanda yayi wa huwa tsakanin mata da aina, to wannan zai baka cewa ihtimali na biyu yake nufi ba na farkon ba. Kun gane ko? Ihtimali na biyu yake nufi, yana nufin ma huwa, ba yana nufin huwa ba a tambaya game da Allah da huwa ba. Da iya faɗi haka, dalilan a fili suke wajen nuna kuskurensa. Amma idan ya ce abin nan cewar ma huwa, shi wato abin nan za a ɗora lafazinsa ko maganar da ya yi za a ɗora ta akan istifhami, ma'ana ba a tambayar Allah da ma huwa, menene shi. Me yasa muka rinjayar da wannan ihtimalin na biyu? Saboda ya shigar da ma huwa ko ya shigar da huwa tsakanin mata da aina, dukkanin su adatu istifham ne. Mata adatu istifham ce, yustafhamu biha anil zaman. Aina adatu istifham ce, yustafhamu biha anil makan. To ma ɗin nan kuma tadullu ala ghairil uqala, kaga ita ma adatu istifham ce. Kenan wannan shi yake nuna za mu rinjayar da cewa tambaya yake nufi. Mun fahimci magana? Wa idkhalu lafzi huwa baina mata wa aina yadullu ala annahu arada al-istifham. Wa in arada inna idha qulna huwa, idan kuma yana nufin mu idan muka ce huwa, fa inna ma takallamna bi hurufin makhluqa, to ai mun yi furuci ne da wasu haruffa wanda suke halitta ne, wanda suke ababen halitta. Wa inna dhalika yufidu nafiya ma'rifatina bihi, wannan kuma zai fa'idantar da kore masaniyar mu game da shi, zai fa'idantar da kore masaniyar mu game da Allah. Yace to fa hadha min abtalil kalam, to wannan ai dai yafi kowace magana zama bata, yafi kowace magana zama batil. Fa innal qa'ilina, domin hatta masu cewa bi annal hurufa makhluqatun, ay haruffa halitta ne, haruffan da muke amfani da su alifun, ba'un, ta'un, halitta ne. Hatta masu faɗar wannan, wal hurufa ghairu makhluqa, da masu cewa haruffa ba halitta ba ne, muttafiquna ala anna al ikhbara anhu bi huwa la yanfi ma'rifatahu, sun yi ittifaqi akan bayar da labari game da Allah da huwa baya kore masaniya game da shi, baya kore wannan, sun yi ittifaqi akan wannan. Fa zahara, sai ya bayyana a fili, anna qawluhu, tabbas fadarsa, alha'u wal wawu khalquhu, da ha babba da waw halittarsa ne, kalamun laysa fihi huna fa'idatun bihal, magana ce wadda ba ta da wata fa'ida a nan ta kowane hali.
Wa idza kana al-mutakallimu bidhalik, idan wanda yake magana da wannan ya kasance lam yazkur kalaman muntaziman mufidan, kalaman muntazaman mufidan, bai ambaci wata magana wadda aka tsara ba, mufidan wadda take fa'idantarwa, ko kace muntaziman magana tsararriya, mufidan wadda take fa'idantarwa, bai ambace ta a nan ba. Idan har ya kasance mai magana da wannan abin da ya faɗa, da wannan magana da muka faɗa, bai ambaci wata magana tsararriya ba mai fa'idantarwa, sawa'un kana haqqan aw batil, sawa'un maganan gaskiya ce ko ɓata ce, amma dai bai ambace ta cikin tsari ba, bai kawo magana da take da tsari da take da fa'ida ba, to fa huwa jadirun ala an Allah yastadilla bi kalamihi ala annahu haqqun aw batil. To ya fi cancanta ma kada ya kafa wa maganarsa hujja akan cewa maganar tashi gaskiya ce ko ɓata ce. Ƙoƙarin kawo hujja da ya yi, asalin maganar da ya faɗa magana ce da ba ta da tsari. Yana abin nan, in ƙulta huwa, ba ta da wani tsari. In ka ce huwa shi, yana nufin ma huwa, menene shi, magana ce da ba ta da wani tsari, magana ce kuma da ba ta da wata fa'ida. To in har ma magana ya zama to magana ce maras fa'ida, to ya fi dacewa kada yi ƙoƙarin kawo mata hujja cewa daidai ce ko ba daidai ba ce. Ƙoƙarin kawo mata hujjar da ya yi ɗin, to kaga wani ƙara shiga daji. Ya za ka kawo shirme sannan kuma ka yi ƙoƙarin kafa masa hujja? Ai za ka kawo abu ne wanda yake da fa'ida, sannan sai ka yi ƙoƙarin kafa masa hujja wajen tabbatar da shi cewa mai kyau ne ko mara kyau ne. In ka kawo abu mai kyau, to sai ka kawo hujjar da take nuna mai kyau ne. In kuma ka kawo abu a matsayin mara kyau, to sai ka kawo hujjar da take nuna ba mai kyau ba ne. To amma asalin magana da ya kawo ba ta da wani tsari, ba ta da wani fa'ida, kuma sai ya tafi yana ƙoƙarin kawo mata hujja. To wannan ƙoƙarin kawo hujja da ya yi wajen tabbatar da ita, nuna cewa abin da ya faɗa ɗin haka yake, mai kyau ne ko mara kyau, to wannan shi yake nuna ma babban kuskurensa. Summa qailu dhalik, sannan mai faɗar wannan magana, in arada anna nafsa aswatil ibadi makhluqa, idan yana nufin tabbas saututtukan halitta, saututtukan bayi halitta ne, idan yana nufin sautin da bayi suke magana da shi halitta ne, idan wannan yake nufi, fa haza sahihun, wannan magana ce mai kyau. Wa in arada anna nafsal hurufi, hurufil qur'ani wa ghairihi ma takallama Allah biha wa laysat min kalamihi, fa hadha khilaful kitabi was sunnah. Idan kuma yana nufin wato asalin haruffan alqur'ani da wanda ba na qur'ani ba, ma takallama Allah biha, Allah bai yi magana da su ba, yana nufin Allah bai yi magana da haruffan da suka zo a qur'ani ba, haka bai yi magana da haruffan da suka zo a wani littafi wanda ba qur'ani ba, wa laysa min kalamihi, da haka wa'annan haruffa ba daga maganar Allah ba ne, to fa hadha khilaful kitabi was sunnah, wannan magana da ya faɗa sabanin alqur'ani da sunna ne. Wa khilafu salafil umma wa immatiha, kuma ta kasance sabanin magabatan wannan al'umma da kuma jagororinta. Wa amma qawluhu, amma faɗarsa da ya ce in qulta, ina tafiya a gurguje, so nake in kai ƙarshen magana in Allah ya yarda. Wa amma qawluhu in qulta aina, amma faɗarsa da ya ce idan in qulta aina, idan kace aina, ya ce faqad taqaddama al makana wujuduhu, ya ce to ai samuwarsa ta gabaci guri, samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ta gabaci guri, kafin makan din ya samu Allah ya riga ya samu, Allah yana nan tun kafin samuwar makan din. Shi yasa dan bid'a suke cewa kafin, in ka ce yana sama, kafin ya halicci sama yana ina? Ai suna faɗar wannan. To shine a nan yake maimaitawa, idan ka ce aina, to ai samuwarsa ta gabaci aina din. Sai ce fa hujjatun da'ifa, ya ce wannan hujjar da ya kawo hujja ce mai rauni. Li'anna wujudahu qabla al-makani la yamna'u ba'da khalqi al-makani an yuqala wa aina huwa. Yace saboda samuwar Ubangiji kafin guri, kafin samuwar guri, wannan baya hana bayan halittar gurin a yi tambaya a ce wa aina huwa, to a ina yake, baya hanawa. Samuwarsa kafin samuwar guri ba hana a yi tambaya game da aina Allah, a ina Allah yake. Yace fa innal aina nisbatun idafiyya, nisbatun Wa idafa, saboda shi lafazin aina nisba ne, dangantawa ne, wa idafa rabawa ne, wani abu ne da ake raba shi zuwa ga wani abu. La takunu illa ba'da wujudil mudafi ilayhi. Ita aina ba ta kasancewa sai an samu mudafu ilayhi, abin da za a rabawa, sai an samu abin da za a rabawa. Da haka ita sai an samu abin da za a raba sannan a same ta daga baya. Da haka sai an samu Allahn sannan a yi magana mai, a yi maganan aina din. Aina ba ta zuwa sai an samu wanda za a raba wa ita. Da ba za ka ce aina ka yi shuru ba, sai da ka ce aina Allah, aina fulan. An gane? Dole sai ka yi tambaya akan wani, sai wannan ɗin da za ka yi tambaya a kansa ya samu, sannan tambaya game da gurin da yake ya biyo baya. Asalin haka abin yake kasancewa. Mun gane wannan? Shi yasa yake cewa to kaga a yake cewa ina ne gaban take yawa, fa innal aina nisbatun wa idafatun, nisba ce idafa ce, wato idafa shine raba wani abu zuwa ga wani abu. La takunu illa ba'da wujudil mudaf ilai, ba ta kasancewa sai in an samu mudafu ilai, abin da za a rabawa. Wa amma mata, amma ita mata, fa huwa yaqtadi hudus al mas'uli anhu, ita ba a tambayar Allah game da mata, saboda ita tana hukunta samuwar wanda ake tambaya game da shi. Ita tana hukunta wato samuwar ko kuma faruwar wanda ake tambaya game da shi. Duk abin da za a yi tambaya game da mata, yaushe, to ya nuna yaushe ya samu, yaushe ya kasance. Fa jawabu mata, to amsar da za a bayar game da mata in an yi tambaya akan mata, amsar da za a bayar yaqtadi hudusahu, yana hukunta faruwarsa, yana hukunta faruwar wannan abin da za a yi tambaya a kansa da mata. Illa an yujaba anha bi annahu lam yazal, sai fa idan za a bayar da amsa a kanta ne da cewa lam yazal. Idan mutum ya maka tambaya ya ce maka mata kana, sai ka ce lam yazal, ai bai gushe ba. To in wannan da wannan amsar zaka bayar da amsar, babu laifi. Fa iza qala qa'ilun, idan mai tambaya ya ce mata kana, yaushe ya kasance, qila lahu, sai a ce lam yazal wala yazalu, bai gushe ba kuma ba zai gushe ba. Shi yasa ba a tambaya da mata. Wa amma jawabu aina, amma amsar aina idan an yi tambaya game da ita, fa huwa yaqtadi uluwahu, fa huwa yaqtadi uluwahu, wannan yana hukunta ɗaukakarsa, ɗaukakar Ubangiji. Wa huwa aliyun azim, kuma shi Allah Maɗaukaki ne mai girma, laisa bi muhdathin, ba kafafararre ba ne. Wala yushabbahu ahaduhuma bil akhar, kuma ba a kwatanta ɗayansu da ɗayan. Wala yushabbahu ahaduhuma bil akhar, ba a tashbihin ɗayansu da ɗayan, ba a kwatanta halitta da Ubangiji ko a kwatanta Ubangiji da halittarsa. Da haka idan aka ce aina Allah, wannan in aka bayar da amsa, amsar za ta zamo tana nuna ɗaukakarsa. Dan ca za ka yi fi sama, ya ka ce aina Allah fi sama, za ka shine amsar. Aina Allah, Allahu fi sama, kamar da jariya ta ba da amsa. Ko a ce aina Allah, ka ce fauqa arshihi, yana saman al'arshinsa. To kaga amsar tana hukunta ɗaukakarsa ne. Saɓanin mata, mata kana, wanda in ka bayar da amsa, in ka ce kana ka faɗi dat, to kaga ka sama masa kaguwa, ka sama masa lokacin faruwa, ya zamo kenan muhdas, samamme. Sai fa in zaka bayar da amsa ne da lam yazal wala zala, to wannan kuma sai zamo ka bayar da amsar da ta dace. Wa amma qawluhu, amma fadarsa, fal hurufu ayatuhu, haruffa ayoyin Allah ne. Fa kalamun sahihun, ya ce wannan magana ce mai kyau. Wa kadhalika alqur'anu, to haka shi ma alqur'ani, huwa kalamullahi ghairu makhluq, shi maganan Allah ne ba halitta ba ne. Wa huwa ayatuhu, kuma alqur'ani ayoyin Allah ne. Wa kaunul qur'ani bi hurufihi wa ma'anihi ayatuhu, to kasancewar alqur'ani da haruffansa da ma'anoninsa ayoyin Allah ne, la yastalzimu ƙauna dhalika makhluqan, wannan baya lazamta kasancewar haka ya zama alqur'ani halitta ne, wannan baya lazamta ya zama halitta, haka alqur'ani ba halitta ba ne. Wa amma qawluhu, amma fadarsa, wujuduhu isbatuhu, samuwarsa shine tabbatar da shi, samuwarsa shine tabbatar da shi. Sai ce falam yurid bihi wallahu a'lam ma ya'nihi almutakallimu bi lafzil wujud, baya nufi da wannan maganan da ya faɗa, wanda Allah shine mafi sani.
Baya nufin ma ya'nihi almutakallim, abin da mai faɗa yake nufi da lafazin alwujud, samuwa, ba wannan yake nufi. Baya nufin abin da mai magana yake nufi da lafazin samuwa. Almutakallim yana nufin mai magana, dan in ahlul kalam yake nufi mutakallimin zai ce, abin nan almutakallimun zai ce, amma ya ce mutakallim ma'ana baya nufin abin da mai magana yake nufi da lafazin alwujud. Ana sifata Allah da me? Alwujud ko? Ana sifata Allah da wannan, kaji an ce Allah samamme ne, duk da wannan khabar ne anillah, ba sifa bace da ta zo a hadisi ko a aya ko wani isim, a samu dalili da ya zo da wannan suna, amma ana sa shi a babin labari. Kana bayar da labari game da Allah cewa samamme ne, to in a babin labari ne ba laifi. In a babin labari ne, kamar da ake cewa Allah zati, wannan a babin labari ce zati ne, zati ya ce kaza, ana nufin Allah. To haka alwujud. To shi ba wannan yake nufi ba. Yace wa inna ma arada bihi ma yuridu sufiyya, abin da yake nufi da wannan abin da sufaye suke nufi, wa huwa mutabiqul lugha, wanda shine abin da yake dacewa da lugha. Yaqulu, yana cewa wujudul abdi lahu huwa isbatuhu, samarwar bawa gare shi shine tabbatar da shi. Haka suke cewa, ma'ana tabbatar da shi shine ka samar da shi, shine wujudu din a wajensu. Idan ka yadda da tabbatuwar, ka tabbatar da Allah, ka ce Allah tabbatacce ne, to wannan tabbatarwar ita ce samuwarsa kenan. Wujudul abdi lahu huwa isbatuhu, to wannan yake nufi, wannan yake yana nufin abin da sufaye suke nufi da wannan wujuduhu isbatuhu, to abin da yake nufi kenan. Wa amma qawluhu, amma fadarsa ma'rifatuhu tauhiduhu wa tauhiduhu tamyizuhu min khalqihi, saninsa shi Allah subhanahu wata'ala, saninsa shine tauhidi, kadaita shi. Ma'rifatuhu tauhiduhu, saninsa shine kadaita shi. Wa tauhiduhu, kuma kadaita shi din, tamyizuhu min khalqihi, shine bambance shi daga halittarsa. Mala ya ce fala raiba anna hadha ibtalun li madhhab al-ittihad wal hulul. Wannan ko shakka babu rushewa ne ga mazhabar 'yan ittihadi da hulul. Yana rushe mazhabar ittihadiyya masu cewa kowa ma Allah ne, da 'yan mazhabar hulul wanda suke cewa Allah yana sauka a jikin halittarsa su ma su zama Allah. Ya ce wa huwa haqqun, wanda kuma magana ce ta gaskiya wannan. Wa tamyizuhu min khalqihi muttafaqun alaihi baina ahli al-adyan. Bambance Allah daga halittarsa abu ne da aka yi ittifaki a kansa tsakankanin ma'abuta addinai gaba ɗaya, sun yi ittifaki akan wannan. Wala yastaqimu dhalika illa idza kana ba'inan min khalqihi. Da ka bayan da za a yi ka kadaita Allah, ka ce Allah ɗaya ne, baiwa sai idan ka rabe shi daga halittarsa. La yastaqimu dhalika illa idza kana ba'inan, sai idan ya kasance a rabe min khalqihi, daga halittarsa, ghayra dakhilin fihim, baya cikin su, baya cakuɗe, baya cikin su, to a lokacin ne zai zamo makaɗaici. Zaka wannan abu ne da aka ittifaki a kansa tsakankanin ma'abuta addini. Ya faɗi wannan ne don ya rushe mazhabin ittihadiyya da 'yan mazhabin hululiya. Wa amma qawluhu, amma faɗarsa da ya ce ma tusawwiruhu fil azhani fa huwa bi khilafihi, abin da kake suwaranta shi a cikin tunani, to shi Allah sabanin wannan ne. Duk abin da kake suwarantawa a cikin tunaninka, to Allah sabanin wannan ne. Yace fa huwa kalamun mujmalun, wannan magana ce da aka dunkule ta. Wa ma'anahu sahih, ma'anansa wadda take mai kyau, yana da ma'ana mai kyau, yana da mara kyau. To mai kyau din, anna haqiqatar rabbi la yatasawwaruha al-abdu, haƙiƙanin wane ne Allah bawa ba iya suranta shi, bawa ba iya suranta haƙiƙanin yaya Allah yake, yaya sifofinsa suke. Man tasawwara shay'an itaqada annahu haqiqatar rabbi fallahu bi khilafi dhalik. Duk wanda ya suwaranta wani abu a cikin tunaninsa, ya kudurce a ransa cewa wannan shine haƙiƙanin Ubangiji, haka Allah yake, to fallahu bi khilafi dhalik, Allah sabanin wannan ne. Wannan maganan gaskiya ne. Wal ma'ana al batil, ma'ana mara kyau da lafazin ya kunsa, an yi qala ko da ibaran ta kunsa, Shi da an yi qala, a ce kullu ma tasawwarahu al-abdu, kullu ma tasawwarahu al-abdu wa aqluhu fa huwa mukhalifun lil haqqi. A ce dukkan abin da bawa ya suwaranta da hankalinsa, duk abin da bawa ya suwaranta da shi da hankalinsa, to fa huwa mukhalifun lil haqq, wannan abin ya saba wa Allah. Yace to fa laysa al-amru kadhalik, al'amarin ba haka yake ba. Nan akwai ta cewa a nan magana ce dunkulalliyar za ta ƙunshi wasu abubuwa marasa kyau, amma wancan ihtimalin na farko shi wannan ma'anansa sahihiya ce, amma wannan na biyu ma'anansa sahihiya ce. Maimakon ce ka ce fa huwa bi khilafihi, sai ka ce fa huwa mukhalifun lil haqqi, abinda ya suwaranta din ya saba wa al haqq, ya saba wa Allah. To wannan ya ce fa laysa al amru kadhalik, ba haka al'amari yake ba. Wa amma qawluhu, amma fadarsa da ya ce kaifa yahullu bihi ma minhu bad'uhu aw ya'udu ilayhi ma huwa ansha'ahu, ya ce ta yaya zai tattara a cikinsa ma minhu bad'uhu, wanda kaguwarsa faruwansa daga gare shi yake, ta yaya zai tattara bihi a cikinsa a ce sun haɗe sun zama ɗaya, ma minhu bad'uhu, wanda faruwarsa daga Allah yake, daga gare shi yake, aw ya'udu ilaihi, ko kuma ya koma zuwa gare shi, ta yaya za a yi a ce ya koma zuwa gare shi ma huwa ansha'ahu, abin da shi Allah shi ya kaga shi, shi kuma ya koma zuwa gare shi. Yace fa kalamun mujmalun, wannan ma magana ce dunkulalliya. Fa inna man yaqulu, to wannan magana waɗanda za su fi ribatanta su ɗauke ta su yi amfani da ita ta yi musu amfani, shi da man yaqulu, wanda yake cewa alqur'anu makhluqun, masu cewa alqur'ani halitta ne, su ne mu'tazilawa. Khalaqahu Allahu munfasilan anhu, Allah ya halicci alqur'ani a raba daban daga gare shi, ma'ana ba maganansa ba ne, halitta ne da ya halicci sauran halittu. Qad yaqulu, to mai wannan aqida zai iya cewa, qad yaqulu misli hadha al-kalam, mai irin wannan aqida zai iya fadar irin wannan magana. Fa yaqulu, sai ya ce la yahullu al-qur'anu bihi, ai alqur'ani baya tattarewa ya je ya haɗe da Ubangiji, wala yaqumu bi dhatihi, kuma baya tsayuwa da zatin Ubangiji. Fa innahu minhu bada'a, domin daga Allah ya faro, wala yaudu ilaihi, kuma ba zai koma zuwa gare shi ba su haɗe, li'annahu ansha'ahu, saboda shi ya kage shi. Kaga zai iya faɗar wannan magana kuma ya tsaye shi. Wal qawlu bi anna kalamillahi makhluq, shi kuma faɗar cewa maganar Allah halitta ne, munfasilun anhu, wadda ta rabe daga gare shi, ku ƙara haƙuri nan gurin, munfasilun anhu qawlun batil, wannan magana ce ta ɓanna. Anhu ɗin nan ku sa masa an ɗin nan ku sa mata haƙuri a ƙarshen ta. Munfasilun anhu qawlun batilun, kar ka ce munfasilun an qawlin batilin, ba zai baka ma'ana ba. Da haka cewa a anna kalam Allah makhluqun, maganan Allah halitta ne, munfasilun anhu, wacce ta rabe daga gare shi, qawlun batilun, wannan magana ce ta ƙarya. Wa huwa shi'arul jahamiyya, wanda wannan take ne na jahamawa. Wa huwa fil haqiqati takzibun lirrusuli, wanda bisa ga haƙiƙa kuma ƙaryata manzanni ne. Wa kadhalika qawluhu, haka kuma faɗarsa da ya ce la tumaqiluhu al-uyun, idanuwa ba sa ganin sa. La tumaqiluhu, kaje lisanul arab ya kawo lafazin sai ce suna cewa maqalahu bi ainihi, maqalahu bi ainihi yamquluhu maqlan, ay nazara ilayhi, ya kalle shi. To cewa dai la tumaqiluhu al-uyun, ma'ana idanuwa ba sa ganin sa, qad yush'iru annahu la yajuzu ru'yatuhu bil uyun. To abin da zai sawa mutum na shu'uri, wannan maganan abin da za ta sawa mutum na shu'uri, abin da zai fahimta, yana nufin baya halatta ganin Allah da ido. Ganin Allah baya yiwuwa, baya halatta a ga Allah da ido. Abinda magana zaka fahimta kenan. Walaysa al-amru kadhalik, al'amarin kuma ba haka yake ba. Bal ru'yatuhu bil uyuni ja'izatun, ganin Allah da idanuwa abu ne halattacce. Wal mu'minuna yawmal qiyamati yarawnahu iyanan, mu'minai a ranar gobe kiyama za su ga Allah da idansu, kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisi. Kun saurari karatunmu na Lum'atul I'tiqad, darasin da ya gabaci wannan da ya gabata ranar Alhamis ɗin da ta wuce na wancan satin.
Akan wannan muka yi magana, akan ganin Allah. Duka darasin akan wannan muka kare, wajen majalisi biyu muka yi akan wannan, akan ganin Allah subhanahu wataala. Mutum yana so ya koma darussan, ba su yi nisa ba, a cikin WhatsApp ma za ka iya samun su. Shine ya ce kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar da manzo Allah ya faɗa a hadisi, wa in kanat al-absaru la tudrikuhu, duk da idanuwa ba sa riskarsa a nan duniya. Yace unzur ma qabla hamishaini, ka duba abin da ya zo kafin hamish guda biyu da suka gabata. Wa amma qawluhu, amma faɗansa da ya ce la tuqabiluhu dhunun, zace-zace ba sa fuskantarsa, fa minal mujmalati, shi ma wannan yana daga cikin dunkulallun maganganu. Wa qawluhu, faɗarsa da ya ce qurbuhu karamatuhu, wato kusancinsa shine karamarsa, wa bu'duhu ihanatuhu, nisantarsa kuma shine abin nan wulakantarwarsa. Wato idan Allah ya karrama ka, to shine kusancinka da shi. Idan Allah kuma ya yi watsi da kai, ya tozartar da kai, ya watsar da kai, to wannan kuma shine nisantar ka game da shi. Yace fa mardudun, wannan magana ce rusasshiya, ita ma magana ce da za a mayar masa da ita. Zai zo ya ƙarin bayani akan wata gaba can gaba mai kama da wannan. Amma awwalan, ya ce magana ta farko da za mu rushe wannan maganar da ita, wannan magana da ya ce qurbuhu karamatuhu wa bu'duhu ihanatuhu, magana ce mardud, magana ce da za a mayar da ita. Fuska ta farko da za a mayar da wannan maganar da shi, fa innahu wasafahu bil bu'di, ya sifata Allah da me? Da nisa. Ya ce bu'duhu, nisansa, ya sifata Allah da me? Da nisa. Wallahu la yusafu bil bu'di, shi kuma Allah ba a sifata shi da nisa, a ce Allah yana nesa, ba a sifata Allah da wannan. Wa in wusifa bil qurbi, duk da ana sifata shi da kusanci, a ce Allah yana kusa, amma ba a sifata shi da cewa yana nesa. Hadha in arada qurbahu min ibadihi wa bu'dahu minhum. To wannan idan yana nufin kusancinsa daga bayansa da kuma nisancinsa daga bayansa, to wannan magana ce da za a mayar da ita, a yi watsi da ita. A ce wai kusancinsa da bayansa shine ya karrama su, nisansa da bayansa shine ya wulaƙanta su. To wannan magana ce da za a mayar da ita, ba za a karɓa ba. In ana nufin kusancinsa da bayansa ko nisancinsa da bayansa shine wannan, to magana ce wadda take marduda, a bar mayarwa. Wa in arada taqribahu lahum, idan kuma yana nufin kusantowarsu zuwa gare shi, kusantowarsu zuwa gare shi, wa tab'idahu lahum, da kuma nesantarwansa zuwa gare su, to fallafzu la yadullu ala dhalik, lafazin da ya amfani da shi baya nuni zuwa ga wannan. Fa innal qurba wal bu'da ghayru at-taqrib wat tab'id, domin kusanci da nisanci ba shi ne kusantarwa da nisantarwa ba. Kusantowa ce Allah ya kusanto, wato muna neman kusanci zuwa ga Ubangijinmu ta hanyar bauta masa da muke. Ya ce muna yin sallah, muna kaza, taqarruban ila Allah, domin neman kusanci zuwa ga Allah. An gane ko? Wanda kuma yake saba wa Allah, Allah zai nesantar da shi daga gare shi. Akwai wannan ana nufin kusanci na abin nan na daraja da kaza. To in wannan yake nufi, duk da ana iya faɗar wannan, amma lafazin da ya amfani da shi baya nuni zuwa ga wannan. Domin kamata ya ce me? Taqribuhu karamatuhu wa tab'iduhu ihanatuhu, haka ya kamata ya ce. Amma sai ce qurbuhu karamatuhu, kenan ya nuna ihtimalin farko ake yake nufi, wanda kuma wannan ba daidai ba ne, magana ce wadda take mardud, magana ce wanda yake ba daidai ba. Wa amma thaniyan, fuska ta biyu da za a mayar da maganarsa da ita, fali anna qurbahu min ibadihi wa taqribahu lahum inda salafil umma wa a'immatiha wa ammatil mashayikh al ajilla laysa mujarradul in'ami wal karama. Saboda kusancinsa daga bayansa da kuma kusantowarsa ga bayansa zuwa gare shi a wajen as-salaful umma wa immatiha, da jagororin wannan al'umma, wa ammatil mashayikh, da yawa yawan ko daga magarin shehunai al'ajilla masu daraja, laisa mujarradul in'ami wal karama, ba shi ne wato tsagwaran ni'imtarwa da karramawa ba kadai. A ce karramawarsa da ni'imtawarsa kadai shine kusancinsa da bayansa.
Kusancinsa da bayansa shine kawai zallar ya ni'imta su, ya karrama su. Wannan kadai shine kusancinsa da bayansa. Yake cewa to wannan baya daga cikin maganganun magabata. Su idan suka ce kusantowarsu ba sa nufin wannan kadai. Bal yaqrubu min khalqihi kaifa yasha. Ci Allah yana kusantar bayansa yadda ya so. Wa yuqarribu ilayhi minhum man yasha, kuma yana kusantowa zuwa gare shi daga cikin bayinsa wanda ya ga dama. Yana kusanto da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa zuwa gare shi, ya kusanto da shi zuwa gare shi. Aka yi Isra'i da Miraji da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana yin irin wannan kaifa sha'a, yadda ya so, ya kuma kusanto da bayansa zuwa gare shi man ya sha'u, wanda ya so, ya zaɓi wanda ya so daga cikin bayansa ya kusanto da shi zuwa gare shi. Kama qad bayyana zalika fi mawdi'ihi, kamar da mun bayyana wannan a gurinsa. Yana maka ishara zuwa ga littafinsa ko risalansa mai suna da ya kira ta Aljam'u baina uluwir rabbi azza wa jalla wa baina qurbihi min da'ihi wa abidihi. Risala ce, Aljam'u baina uluwir rabbi azza wa jalla wa baina qurbihi min da'ihi wa abidihi. Haɗawa tsakanin kusancin Ubangiji mai girma da buwaya, haɗawa tsakanin ɗaukakar Ubangiji, ɗaukakarsa a sama, da kuma kusancinsa zuwa ga masu roƙonsa da ya ce inni qaribun, za su alaka ibadi anni fa inni qaribun, wa abidihi, masu bautarsa, Allah ya ce ina kusa da kai, yana kusa da masu bauta mu. To ya za mu yi mu haɗa ɗaukakarsa, kasancewarsa to yana sama akan al'arshinsa, yana saman al'arshinsa, ko mu haɗa da kusancinsa da bayan, ya za mu haɗa tsakanin waɗannan sifofin guda biyu? Sai Ibn Taymiyya ya risala akan wannan, tana nan cikin Majmu'ul Fatawa in kana neman ta, mujalladi na 5, shafi na 226 zuwa na 255. To zuwa ga wannan yake maka ishara, kama qad bayyana zalika fi mawdi'ihi. Yace wa qad sabata anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya tabbata manzon Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi jawfi al-layl al-akhir. Mafi kusancin abin da bawa yake kasancewa kusa da ubangijinsa shine a tsakiyar dare, fi jawfil layl al-akhir, a cikin dare na ƙarshe, a can zuwa ƙarshen dare. Hadisi yana nan, ban Tirmidhi ya fitar da shi, hadisi ne sahihi. Ibn Majah, Nasa'i, daga Umar bin Abasa radiyallahu anhu. Albani ya inganta shi, gashi ya yi takhriji ko sahihun at-Tirmidhi. Tirmidhi ya kawo shi da lamba ta 3579 fi da'awat, kitabu da'awat. Ibn Majah da lamba ta 364 fi iqamati salah. Haka An-Nasa'i da lamba ta 572 fi al-mawaqit, daga Amr bin Abasa radiyallahu anhu. Wa sahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala fi hadhihi al-mawadi' kulliha. Albani ya inganta shi a wa'annan gureren duka, sahihu Tirmidhi, sahih Ibn Majah duk ya inganta shi, sahihu Sunan Nasa'i. Wa fil Mishkat, haka ya inganta shi a cikin Mishkatul Masabih da lamba ta 1229. Haka a cikin Ta'liq Targhib da juz'i na 2, shafi na 276. Hadisi ne ingantacce. Wa thabata fi sahih, kuma ya tabbata a cikin sahihi Muslim, annahu qala, annabi ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. Mafi kusancin abin da bawa yake kasancewa kusa da ubangijinsa a lokacin da yake cikin sajada. Muslim ya fitar da shi, abin nan ya Muslim ya fitar da shi a Kitabus Sala daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Wa amma qawluhu, amma faɗin sa da ya ce uluhu min ghairi tawaqqulin, ɗaukakar sa tana kasancewa ne ba tare da hauhawa ba. Ɗaukakar sa tana kasancewa min ghairi tawaqqulin, ba tare da hauhawa ba. Wa maji'uhu min ghairi tanaqqulin, kuma zuwan sa yana kasancewa ba tare da cirata ba. Yace fa kalamun mujmalun, wannan magana ce dunkulalliya. Huwa ila albid'ati aqrabu, sai dai maganan tafi kusa da bid'a fiye da kusancinta da sunna, tafi kusa da bid'a. Fa innahu qad yazharu minhu, abin da zai bayyana daga maganar, annahu laysa huwa fawqa khalqihi, shi Allah baya burbushin halittarsa. Yufhamu minhu nafyu ma dalla alaihi alkitabu was sunna, za a fahimto daga wannan maganar kore abin da Alkur'ani da sunna suka yi nuni zuwa gare shi, min wasfihi bil istiwa'i wal maji'i wal ityani wa ghairi dhalik, na Sifatuwarsa bil istiwa'i, da daidaito akan al'arshi, wal maji'i, da zuwa, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, wal ityani, da kuma zuwa, wa ghairi zalika, da wani wannan. Duk wannan mun yi karatu akan wannan a karatunmu na Lum'atul I'tiqad. In ka ko ba duk zaka ji bayani akan maganar istiwa'i, al maji, al ityan, da kuma yi magana akan sa. Wa hadhihi al mas'ala, ya ce to wannan mas'ala, wallati qablaha, da wadda take kafin ita, kabiratani, mas'aloli ne guda biyu manya manya, zakarnahuma fi ghairi hadha al mawdi, mun ambace su a gurin da ba nan ba. Mislu, misalin littafi da mai suna Jawab al-i'tiradat al-Misriya, ko Jawab al-i'tiradat al-Misriya, cikon sunan littafin Alal Futiya al-Hamawiyya. Ya yi littafi Fatawa al-Hamawiyya, sai mutanen Misra suka yi raddi, to sai bayar da amsa akan raddin su, wanda littafi ne yanzu ya ɓace, babu shi a hali yanzu. Ibn Abdul Hadi ya ambace shi a cikin Al-Uqudud Durriya, shafi na 29. Ibn al-Qayyim ya ambace shi a cikin littafinsa Asma'u Mu'allafat Ibn Taymiyyah, a shafi na 19, wanda suka ce mujalladi 4 ne. Kaga babban littafi ne, ya bace yanzu babu shi. Mujalladi 4 ne, wanda ya wallafa shi a Misra a shekaru 7 da ya yi a gidan kurkuku, a gidan kaso. A nan ya wallafa shi, littafi ne mujalladi 4, amma yanzu ya ɓace babu shi. Akwai dai Fatawul Hamawiyya din tana nan, amma shi wannan jawabin akanta, Jawabul I'tiradat al-Misriyya ala al-Futiya al-Hamawiyya, suka ce shi ya ɓace babu shi. Daman suna ƙoƙari su batar da irin wannan littattafai masu muhimmanci saboda amfanin da yake ciki. Su yan bid'a suna yin irin wannan. Wa qawluhu, da kuma faɗansa da ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, Allah shine na farko, shine na ƙarshe, shine na bayyana, shine na ɓoye. Wal qarib wal ba'id, shine na kusa, shine na nesa. Yace laysa fi asma'illahi al ba'idu, a cikin sunayen Allah babu al ba'idu, wanda yake manisanci, babu. Wala wasafahu bidhalika ahadun min salafil umma wa immatiha, ba wani mutum ɗaya daga cikin magabatan wannan al'umma da jagororinta da ya sifata Allah da alba'idu. Bal huwa mawsufun bil qurbi duna al bu'd, shi Allah abin sifatawa ne da kusanci, ba wai nisanci ba. Wa fil hadith al mashhur, a hadisin nan shahararre, fi tafsir, wanda ya zo a cikin tafsirai, Tabarani ya kawo shi a tafsirinsa, abin Tabari, Imam Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Abi Hatim ya kawo shi, Ibn Kasir ma ya kawo shi, cewa annal muslimina qalu, musulmi cewa, wato musulmi sun ce, suka je wajen manzo Allah suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Ubangijin mu kusa yake mu gana da shi cikin abin nan sirri, ganawa sirrance, am ba'idun, ko nesa yake, fanunadihi, mai ta ihu muna kiran shi dan ya ji mu? Suka ce fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, Suratul Baqara aya ta 186. Sai dai hadisin da'ifi ne jiddan, da'ifi ne jiddan. Kaje ka duba Jami'ul Usul, juz'i na 2, shafi na 117 zuwa shafi na 118. Hadisin mai rauni ne jiddan. Lokacin da na zo tafsirin ayar na yi ishara zuwa ga raunin magana. Wa hadha yaqtadi wasfuhu bil qurbi duna al bu'd, to wannan yana hukunta sifatuwarsa da kusanci banda nisanci. In ya dace in ce nisanci, na ce kusanci, sai daga nisanci za su yi kama da juna. Za a sifata shi da kusanci, ce Allah kusa yake, amma za a sifata shi da nisanci ba. Wannan hadisin da muka ce mai rauni ne yana ishara zuwa ga wannan. Bayan shi akwai wasu dalilai. Wa fi sahihaini, ya tabbata a Bukhari da Muslim, an Abi Musa an Annabi sallallahu alaihi, daga Abi Musa al-Ash'ari, daga ma'aiki, annahu qala li ashabihi, ya ce wa sahabbansa, lamma ja'alu yarfa'una aswatahum bitakbir, ana cikin tafiya, ana cikin bulaguro, in an hau tudu su yi ta kabbara, in an gangara su yi ta tasbihi, suna daga murya. Sai ce ya ayyuhan nasu arbi'u ala anfusikum, ya ku mutane, ku hutar da kawunanku, ku sauƙaƙe wa kawunanku, fa innakum la tad'una asamman wala ghaiba, ku sani ku wanda kuke kira ba kurma ba ne, kuma ba wanda baya nan ba ne, wanda baya nan tare da kai. Inna ma tad'una sami'an qariban, kadai wanda kuke kira mai ji ne makusanci. Innal ladhina tad'una aqrabu ila ahadikum min uniqi rahilatihi, to wannan da kuke tararauka kuna kira Ya fi kusa da ɗayanku, ya fi kusanci da ɗayanku fiye da wuyan taguwar da yake kanta, wuyan taguwa da kake samanta. Allah ya fi ka kusanci da, ya fi wannan wuyan kusanci da kai. To kaga manzo Allah sai sifata shi da me? Da kusanci. Hadisin yana Bukhari, Kitabul Jihad was Siyar, Muslim ma kitab abin nan fi zikri wad du'a. Wa innamal wajibu, da haka abin da yake wajibi kadai, abin da yake wajibi, an yusafa bil uluwi waz zuhur, a sifata shi da ɗaukaka da kuma bayyana, kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadisi sahih, kamar da annabi ya faɗa a hadisi ingantacce: anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Kai ne na bayyane, ba wani abu da yake burbushinka, kuma kai ne na ɓoye, ba abin da ya fi ka kusanci. Wannan ya kamata a sifata shi da shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani: wa huwa al-aliyyul azim, kuma shine maɗaukaki mai girma, a suratul Baqara. Sai ya ce falau qala, inda cewa yayi huwa al-aliyyul qaribu, da ya zo ya ce al-qaribul ba'idu, inda canzawa ya ce huwal aliyyul qaribu, inda haka ya faɗa da yafi ce kana hasanan sawaban, to da ya faɗi magana mai kyau wadda take daidai. Wa kadhalika law qala, haka inda cewa ya qaribun fi uluwihi aliyyun fi dunuwihi, makusanci ne a ɗaukakarsa sannan maɗaukaki ne a kusancinsa. Wannan ma magana ce mai kyau. Ibn Taymiyyah ya magana sosai a littafin da muka yi ishara, ya kawo wannan magana a can. Fa amma wasfuhu bi annahu al-qarib al-ba'id, amma sifata shi cewa shi Allah makusanci ne manisanci, fala asla lahu, wannan bai da asali. Bal huwa wasfun bismin hasanin wa bididdihi, wannan sifatawa ne da suna mai kyau da kishiyarsa, ka hada suna mai kyau kuma ka kawo kishiyarsa. Kama law qila, kamar da a ce mai cewa zai ce al-aliyu safilu, maɗaukaki makaskanci, kaga ai maganan ba zai yi kyau ba. Au ko ya ce aljawadul bakhilu, mai yawan kyauta mai yawan ruwa, mai kyauta maruwaci, shi ma na ai bai yi kyau ba. Awur rahimul qasi, ko ya ce mai tausayi sannan marar tausayi. To kamar irin wannan ne da ya ce al-qaribul ba'id wa nahu dhalika, da kwatankwacin wannan. Wallahu ta'ala lahu al-asma'ul husna, shi kuma Allah ta'ala yana da sunaye ne mafiya kyau, ba a sifata shi da suna mara kyau. Wa inna ma yu'ta mislu ha'ula'i min al-qiyas al-fasid, ya ce to ire-iren wa'annan suna kawo irin wannan qiyasi gurbatacce ne. Lamma sami'uhu yukhbiru an nafsihi bi annahu al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, lokacin da suka ji Allah yana bayar da labari ga kansa bi annahu, cewa shi al-awwal wal akhir ne, huwa al-awwal wal akhir al-zahir al-batin, da suka ji yana kawo suna sai ya kawo kishiyarsa. Qasu ala dhalika al-qarib wal ba'id, sai suka kiyasta akan wannan, sai suka ce al-qarib wal ba'id, wa hadha khata'un, wanda wannan kuskure ne. Li'anna tilka al-asma kullaha hasana, domin waɗancan sunayen da Allah ya sifata kansa da su dukkaninsu masu kyau ne. Dalatun ala kamali ihatatihi makanan wa zamanan, suna nuni zuwa ga kamalar zagayewar Ubangiji guri da kuma zamani. Wa amma hadha, amma wa'annan sunayen da ko wannan suna da ya kawo al-qaribul ba'idu, fa huwa jam'un bainal ismi al-hasani wa diddihi, wannan hadawa ne tsakanin suna mai kyau da kuma kishiyarsa, kuma kishiyar ba mai kyau ba ne. Mun gane wannan? Sai ce alwajhu rabi'u, fuska na huɗu na raddi akan magana, innahu qaddama kalam ash-Shibli fi al-i'tiqad. Kushairi da ya zo wajen kawo, dama yayi alkawari zai kawo maganganun magabata da ya shafi aqida bisa ga tartibi, ya ce bisa ga tartibi, haka ya ce tartibi, bisa ga tartibi, a can haka ya faɗa muku manta ba. Da ya tashi sai ya fara da maganan Shibili. Maganan Shibili, kar ku manta mun bi ta kan maganan da ita ya fara, sannan ya kawo wannan maganan, ita ce ta biyu wadda muke warwarewa. Maganan Shibili ita ce wanda ya ce jallal wahidul ma'ruf qabla al-hududi wa qabla al-huruf. Mun yi magana akan ta. Ita ya fara kawowa, ya ce ya kawo maganan ash-Shibli qabla kalamil mashayikh, kafin ya kawo maganan manya-manyan shehunai, alladhina hum ajallu minhu wa a'zamu, wanda suka fi shi girma suka fi shi ɗaukaka. Amma sai kawo maganansa shi wanda bai kai su girma da ɗaukaka ba. Ma anna hazihi al-mas'ala, Tare da cewa wannan matsalan da yake magana a kanta la tastahiqu taqdim, ba ta cancantar gabatarwa, ka gabatar da wani kafin wani, ba ta cancantar wannan. Wa inna ma martabatuhu fi ma ba'd, martaban Shibili a baya take, ba ta kai ta waɗanda suka gabace shi ba. Martaban Shibili ƙasa take da an kwatanta da sauran wanda ya ambata, kama zakaraha hunaka, kamar yadda ya ambata a can. Ai da ya tashi kawo jerin sunayen bai kawo Shibili da farko ba. Da ya tashi kawo jerin sunayen da ya ambata bai kawo Shibili a farko ba, sai ya fara rattaba su bisa ga tartibi na girman su da abin nan ɗinsu, sai a kawo mafi mafi girma, sannan masu bin su. To kamata ya wajen kawo maganganun su ya fara da maganganun manya-manyan cikin su kafin ya kawo na Shibilin. Mun gane? Sai ce wa kana alwajibu an yu'akhkhira dhalika ila mawdi'ihi, kamata ya jinkirta maganan Shibili har a zo gurinta da ya dace da ita. Fa innahu zakara ba'da dhalika, domin bayan ya kawo inna maganganun duka, maganganun shehunan sufancin, bayan wannan abin da ya biyo baya da shi a cikin can Risalatul Kushairiyya, in ka koma Risalatul Kushairiyya da ya kawo maganganun na aqidunsu, sai ya biyo baya da awwalu ma yajibu. Fa innahu zakara ba'da dhalika awwalul wajibat, sai ya biyo bayansa wai da farkon abin da yake shine wato farkon abin da yake wajibi cikin abubuwa da suke wajibai, to wane ne farko daga ciki? Sai biyo baya da wannan. Yace to wa hadha huwa alladhi yastahiqqu at-taqdim, to ai wannan shi ya cancanta a fara gabatarwa, a fara kawo awwalu ma yajibu. Shi ne abin da ya kamata a fara gabatarwa, farkon abin da ya wajaba. Amma bai kawo wannan ba, sai ya bar shi sai daga baya. Yace wa mislu hadha, to misalin irin wannan, yaqtadi ƙauna al-musannifi fihi naw'un min al-hawa, yana hukunta cewa mawallafin littafin Risalatul Kushairiyya yana da wani nau'i na son zuciya, yana da nau'i na son zuciya. Wa min a'zamil wajibati ala ahli hadha at-tariqi, kuma yana daga cikin mafi girman abin da yake wajibi akan ma'abutan wannan hanya. Yana nufin wata hanya, hanya ta wallafa littafi. Wanda ya zauna ya ce zai wallafa littafi, ko ce zai yi magana akan addini, ko ce zai yi raddi akan wani, ko zai nakalto maganganun magabata, abin da yake wajibi akan ma'abuta irin wannan hanya, khuluwuhum min alhawa, su kuɓuta daga son zuciya. Bai kamata a samu malami da zai zauna ce zai karantar da mutane, ko ce zai zauna yayi wallafan littafi, ko ce zai zauna yayi raddi akan wani malami da ya faɗi wasu maganganu, sai ya zauna yake son zai masa raddi, ko yana ce ya ce zai nakalto maganganun wasu malamai. To bai kamata a same shi da son zuciya ba. In za ka nakalto maganganun malamai, ka fara nakalto magana ta waɗanda suke mafi cancanta a gabatar da maganarsu, a duba wanne ya fi daraja, wanne ya fi kima. Wajen duba ana duba ilimi, ana duba falala, ana duba wanda ya gabaci wani a zamani, sai a fara kawo maganarsa, sannan a biyo maganar da wanda yake binsa. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Amma kuma shi sai bai yi wannan ba. Ya ce fa inna mabnahu, tushen ko kuma hujja wadda take gamammiya da take nuna buƙatar adalci a wajen wallafa, wajen karantarwa, wajen wallafa, wajen raddi, wajen nakalto maganganu, ana buƙatar kiyaye son zuciya. Dalilin da ya nuna haka wanda yake gamamme shine faɗin Allah: wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa ai masa tambaya: ka wallafa littafi, ka yi wa'azi rana kaza, ka yi raddi lokaci kaza, ka nakalto maganganun wani malami baka rage masa magana ba, ka nakalto maganan wani ka rage, ko kuma ka nakalto maganan wanda ya fi wani, wanda wannan zai sa shu'urin a gane wane ya fi wane. Ka zo wajen tartibi ka ce Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa. In an ji ka fara da Imamu Ahmad, sai aga kamar shi ne gaba da sauran. Kun gane ko? Da haka akwai bukatan tartibi don a inda mutane za su fahimci, in baka rattaba ba za a fahimci fifikon wanda ka fara kawowa. To a irin nan ka kawo wanda shi ya dace a fara kawowa, wanda shi ya fi su, da mutane su gane shi ne na farko, sannan mai bi Musa, sannan kaza. Shi zaka ana Bukhari da Muslim, baka ji ana Muslim da Bukhari, sai da a ce mai Bukhari da Muslim. To haka ake buƙata wajen abin nan, saboda wannan shi ne ya dace da gujewa son zuciya. Wanda shi ne ƙarshen raddi Akan wannan doguwar magana da muka sha wahala cikinta ta Hallaju. Da haka in muka zo darasi mai zuwa bayan sallah, insha Allah, za mu tashi wata gaba inda ya ce qala summa qala Abul Qasim rahimahullahu ta'ala, zuwa abin da ya sawwaka. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.